Mataki na 1442. A yadda muke tafsirin mu na azumin watan Ramadan, inda muke duba tafsirin Aisar Tafasir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. A yau dai muna na cikin suratul Taha, za mu tashi aya ta nawa? Aya ta 110. Kada a manta kula da qira'atan wa tafsiran wa tadbiqa. Sai dai kafin mu shiga cikin tafsiri ga tambayoyi da kuka rubuto. Mai tambaya ta farko yake cewa dibo da yanayi na tsaro da tsadar rayuwa, ina da 'yan uwa da nake ziyartar su akai-akai, amma yanzu sai dai in riƙa buga masu waya akai-akai, ko wannan ya wadatar? Amsa: iya, wadatar. Duk abin da za ka je da kanka yanzu waya tana iya shi. Da dama an ka je da kanka magana ne, amma an ka buga waya za ta magana. In ma akwai ɗan wani alheri da kake ba da wata dai waya na iya isar da saƙon. Da haka babu laifi yanayin da ake ciki a rinƙa yin zumunta ta hanyar waya. Bai saɓa ma shari'a ba, saboda ya tabbata ga hadisi ingantacce Annabi ya ce, "Bullu arhamakum walau bisalam." Ku sadar da zumuntarku ko da da sallama ne. Kuma yanayin ya ba da cewa tattaki ka ce sai ka je yana iya haifar da wani abu ga tsadar rayuwa. Amma da 200nka sai ka saya kati duk ka gaisa da 'yan uwanka na ko'ina. To mu yi ƙoƙari mu rinƙa yin zumunta ɗin ta hanyar waya, ba matsala ba ne. Saboda zumunta tana da matuƙar muhimmanci. Zumunta tana ɗaya daga cikin abin da shari'a musulunci ta yi umarni a yi. Ko da aka saukar da addinin musulunci tare aka saukar da shi da zumunta, da ɗumi-ɗumi ta sauka. Kuma rashin zumunta yana kawo matsala cikin al'umma. Za ka duk hanyar da za ka bi ka sadar da zumunta ga 'yan uwanka na kusa da na nesa, to ka yi ƙoƙari ka bi waɗannan hanyoyin. Na sauƙi ka bi na sauƙi, na wahala kuma ba ka iya sai ka kame ka bi na sauƙi. Allah ya ba mu ikon sadar da zumunta.
Amin.
Mai tambaya ta farko shi kuma ta biyu ke cewa ko yana halitta in jawo zakata baya in yi ta cikin wannan wata, domin zakata tana kama wata mai kama, watan Shawwal. To ganin yadda mutane suke da buƙata yanzu, ko zan iya jawo ta sai in yi ta cikin watan Ramadan? Amsa nan, eh, ya halitta. Ya halitta. Abbas bin Abdul Muttalib, baffan manzon Allah, ya daga cikin 'yan kasuwa masu arziki kuma wanda suke ba da zakka a majalisar manzon Allah. Saboda matsayin shi na uba ga manzon Allah, annabi ya ga suna da buƙatar zakka, yakan kira shi ce, "Dan me ba za ka yi mu zakka shekara yanzu don mu yi amfana ga mutane na da buƙata?" Shi ya ba da zakka shekara, kaga da ya kai jawo kenan, ka kai ta wata guda kake, shi ta shekara ma ya jawo. Za ka babu laifi kana iya jawo zakkarka, ka yi ta kamin lokaci ya yi, in ka ga masu cin zakkar suna cikin tsananin buƙata. Sai dai baya halitta ka matsa da ita gaba. Ya zama zakkarka cikin watan Ramadan ne sai ka ce bari sai Shawwal. Ƙila sai ka ce ai tun da wannan watan na ga duk al'umma an yi zakka da yanzu sun samu wadata, bari ɗan ƙara matsawa gaba sai an shiga cikin matsatsi. A wannan bai daidai ba. Ita zakka lokacin ta yi ko kwana ɗaya ba ƙara. Kwana ɗaya, Allah ya ce, "Wa atu haqqahu yawma hasad." A ba da haƙƙin zakka ranar girbi. Da haka ba daidai ba ne a jinkirta ta, sai dai ya halitta a yi, a jawo ta a yi ta kamin lokaci. Tambayar shi ta biyu ce kuma menene nisabin zakka? Nisabin zakka, hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara ta fitar da nisabi wanda take hiddawa shekara-shekara na dukkan nau'uka na zakka. Nau'i na farko ta fitar da na kuɗi. Ta yi ƙiyasin kuɗi ne da zinari. Sai mutum ya mallaki 8,854,480. Wannan ɓangaren zinari. Amma ɓangaren azurfa, idan mutum ya mallaki 744,000 da naira Ya mallaki 744,000 da naira 77. Duk wanda ya mallake su ɓangaren azurfa zai yi da zakka. Ba kun san fatoyin da muka ba da cewa ba a kiyasi da zinari in ga azurfa. Ba ya halitta a kiyasi da zinari ga azurfa. Karantawa manzon Allah da sahabbansa da tabi'ansa ta nuna haka. Domin lokacin manzon Allah da azurfa ake kiyasi ba da zinari ba. Sai dai Allah ya baka ka mallaki zinarin da azurfa, to duk wanda ka mallaka na hakika to shi da ka kiyasi. To abin da yasa aka ce ba a yi da a zinari saboda zinari ya yi tsada. Dan aka ce za a ta kiyasi da zinari, za a haramta mutane yin zakka. Yanzu ga shi an ce inda zinari ne sai ka mallaki wajen miliyan 8 da 854,480. To kaga wake da miliyan 8 kuma manyan 'yan kasuwa? Kamar kaga inda azurfa ce aka ce za a yi, da ka mallaki 744,000, shi ke nan zakka ta hau kanka. To da ka yana kyau mutane su riƙa yi da azurfa. Shi nassi na Ƙur'ani ya zo da cewa ai zakka da zinari da azurfa. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Waɗannan da suke haɗa zinari da azurfa ba su zakka, kai masu bishara da azaba mai raɗaɗi. A wancan da Ƙur'ani ya zo da wannan, kuɗaɗen mutane na hannu zinari ne da azurfa. To yanzu kuma kuɗaɗen da ake kashewa ba zinari ba da azurfa. Da haka kuɗaɗen mu sai a kiyasin su da zinari da azurfa yadda suke a kasuwa. To in azurfa ta yi arha, da ita ake kiyasi, ba zuwa ga zinari. Kuma duk malaman musulunci na da ne sun ta yi kan haka. Imamu Shafi'i yana cewa baya halitta a yi kiyasi da zinari alhali azurfa ta yi arha. Wanda ya wannan ya tauye haƙƙin zakka, in bai hidda zakka ba ya shiga ƙarƙashin wannan aya, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Haka nan duk malaman musulunci kan wannan suke akai da malaman mazhabobi. Haka nan Sheikh Muhammad Sani Usaini da duk malaman sunna. Wanda ɗaya daga cikin malaman na sunna na wannan jiha, Malam Habibu Barakallah, ya rubuta wani littafi kan mai suna Taqayyud Zakati, yaya adadin lokacin abin da ake ma zakka ake. Wani ƙaramin littafi ne, duk ya kawo maganganun magabata da suka nuna haka. Haka muna kira ga 'yan uwa musulmi da sauran hukumomi masu kiyasi su bar yin kiyasi da zinari su ƙi da azurfa. In ma ba su yi da azurfa, to su rinka haɗawa biyu. Su rinka fitar da na zinari da na azurfa, kaga sun yi adalci. Amma fitar da na zinari kawai a yi shiru ba tare da an da azurfa, wannan cin amana ne. Tauye haƙƙi ne na addini. Za ka nisabi dai na azurfa 700,000, da kun san 500,000 ne na wasu ya ɗan ɗaga. 744,000 da naira 77. To duk wanda ya mallaki waɗannan zai kasa 40 ya ba da kashi guda. Tun ran da muke faɗa wannan lissafi za ga zakka ta yawaita a cikin garin. Mata da yawa za ga suna ta zakka. Amma an kace sai miliyan 8 sai a daɗe a shi. An fahimta ko? Za ka Allah ya yi ma arzikin ka mallaki 744,000 da naira 77, to zakka ta hau kanka. Za ka hidda naira 18,601. Shi ne abin za ka hidda. In kuma abinka ya yi sama, to ya duk dai ko nawa ka mallaka dai kasa bai za ka yi. So ita zakka an haka ne ta. Yanzu an kana da miliyan da yawa, zakar ta ma 25,000 ne. Wai abin da ya rafa zakka. Amma duk da wannan kuɗi sai gashi na ya wasu sai ta. Sannan ya kamata 'yan kasuwa su gane cewa in ka mallaki waɗannan kuɗin 744,000 da naira 77, sai sun shekara sannan za ka yi zakka. To an ce sai sun shekara, ba ana ne suna cikin banki ka ajiye ba a kashe ba. A'a, Kana da naira 744,000 da naira 77, kana ta jujjuya, ka kashe ka samu su, kai kasuwanci su dawo. To in dai shekara ta zago, in ka ƙirga kaga suna nan ko sama da haka, to za ka yi zakka. Shi yasa tsarin shari'a musulunci, duk 'yan kasuwa da ke da shaguna ko suke sai da hatsi ko suke sai da motoci ko suke sai da gidaje ko suke sai da kekuna ko duk wani abin sai da, to in lokacin zakka yi, wannan kaddarar taka da kake sai da, za ka kiyasan kuɗin ta, sai ka haɗa da kuɗin da ke hannunka, sai ka yi da zakka. Dan da yawa wasu 'yan kasuwa suna ɗaukar cewa kayan da suke sai da ba su da zakka. Ko kai sun ce ta ya su shekara ba, saboda ina sowa ina sai da ne. A tun da dai kayan ƙarin lissafi, duk shekara za ka yi kiyasin kuɗin ka da kuɗin shagonka, ko da kai ɗan mai ne, za ka yi kiyasin duk kayan shagonka. Yanzu kayan shagona suna miliyan 1, to kuma nawa ne gare ni ga hannu? Sai ka yi, sai ka haɗa, sai ka ba da. Ni ɗan jambala ne, to ina da naira 900,000 ga hannu, amma ina da gero da masara da dawa tana nan cikin su ta wajen miliyan 5. Kaga sai ka haɗa, sai ka kiyasan da kuɗin da ke hannunka, sai ka yi da zakka. Kar ka ce sai ka saida. An fahimta ko? Ko ni mai sai da gidaje ne ko hilaye ko gonaki, lokacin zakka yi, yanzu ina da hilaye na miliyan 100 a ji, ina neman mai sai in kiyasa su da abin da ke hannuna in hidda. Kar ka ce sai ka saida za ka yi da zakka, wannan kuskure. Ko ina sai da motoci, duk motocin da ke nan sai in kiyasa kuɗin su baki ɗaya da kuɗin da ke hannuna, sai in haɗa, sai in hidda zakka. Haka ake yi ana hidda zakka, ba wai ana ne sai waɗannan kuɗin sun shekara hannunka ba kashe ba sannan za ka yi da zakka. Sannan yana da kyau masu kuɗi su gane akwai wanda shi kullum ya yi ƙarfin nisabi. Yanzu akwai wanda shi kullum ya yi ƙarfin miliyan 1 ko ya fi ƙarfin 740,000, kullum ya fi ƙarfin su. Da wannan ba sai ya wahalar da kanshi ba, tunda shi ya yi ƙarfin nisabi, kawai wata ya kamata ya samu a yadda ne duk shekara ga watan da zai zaka. In watan da ya zo kawai sai ya kiyasa abin da ke hannun shi, sai kawai ya yi, sai ya yi da zakka. An fahimta ko? Wannan shi ne abin da malamai suka faɗa kai. Sannan idan ka zo yin da zakka kuma kana bin bashi, idan bashin da kake bi kana da yaƙinin za a biya ka, shi ma za ka yi kiyasi shi ka da zakka. Amma in bashin da kake bi ba ka da yaƙinin za a biya ka, to sai ka yi da zakka ka sai ran da aka biya ka bashin, sannan shi bashi sai ka yi da mai zakka. Amma matuƙar kana da yaƙinin za a biya ka, ko wata kwangilarka kana bin gwamnati bashi wasu kuɗaɗe na kwangila, kana da yaƙinin za a biya ka, in lokacin da kai duk da wannan kuɗaɗen da ba biya ka za ka yi misali, kuma kana ganin ba za a biya ka ba, to sai ka bari sai ran da aka biya ka kwangilar, sannan sai ka yi da zakar wannan. Dama can ka riga ka yi da naka. Wato da masu kuɗi da al'umma na hidda zakka zai kyau, da ba a shiga matsala. Wallahi da ba a shiga matsala, domin kowane lokaci ba watan da ba za a yi zakka ba. Dan ba wata ɗaya ba Allah ya ba da kuɗin. Kai kilan watan Ramadan za ka yi da zakka, shi wani watan Shawwal, wani watan Zulqa'da, wani watan Zulhijja, wani sai ga kowane lokaci al'umma na samun wadata. Sannan saboda muhimmancin zakka, shi kuma sai Allah da kanshi ya jibinci faɗa man waɗanda za a ba zakka. Mutum takwas ya ce a ba. Mutum takwas Allah ya ce a ba zakka. To da ana ba da ita ga mutum takwas nan da an ji daɗi. Amma da yawa yanzu masu kuɗi sai su rinka yi wa talakawa sharri, ba su son su ba su zakka. Sai ga mutum yana da zakkar da zai hidda idan ta kai miliyan 50 ko miliyan 100, sai ga yana lallame wasu malamai, wai akwai wani masallaci ko wata makaranta da za a gina. Shi yana baƙin cikin ya ba talakawa zakka. Bai iya jin cewa ya ba talaka miliyan 1, wannan miliyan 1, wannan miliyan 2, wannan miliyan, gani yake talaka zai arziki. Sai dai a je a bincika mai wata makaranta ko wasu wurare sai a yi. Bala'in ma da muke ciki, akwai masu kuɗin da da yawansu cikin azumi suke da zakka, amma wallahi ba su ba talaka. Sai dai kawai su da wuraren ciyarwa. Wannan zakka ita ce za su ciyarwa wurare daban-daban.
Su ne za su ba masallatai a sai mai, su ne za su gyara wasu makarantu, su za su karanta. Zuwa ya ce maka haka? Inda ana sa zakka cikin gina masallaci, wa ya kamata ya fara sa zakka cikin gina masallaci? Manzon Allah. Amma da manzon Allah ya hijira ya je garin Madina, ne taimako ne ma ne gina masallaci, kuma ya shiga da kanshi aka yi aiki. Ba inda annabi ya taɓa ci a sa zakka wajen gina masallaci. To dan me yanzu wani zai zo ce maka a sa zakka wajen gina masallaci da makaranta kuma ka yarda? Wannan babu dalilin da ke haka. Allah ya faɗi waɗanda ya kamata a ba zakka, kuma duk wanda ya faɗa farko shi ya kamata a fara ba. Allah ya ce innama sadaqatu, sai ya ce lil fuqara. Lalle ku sani ita zakka ta talakawa, ta su ne al fuqara, wanda bai da abincin shekara, wanda dan bida ne, dan nema ne, lil fuqara. Sai ya ce wal masakin, da miskini. Kaga da fakiri da miskini ya abokan juna ne, da wasu lokuta wani yana shiga cikin wani. Su ya kamata a fara ba zakka. In zakka kama ba ta da yawa, suka tsaya bakin nan. Sai ya ce ni wal mu'allafati wal amilina alaiha ko wal amilina alaiha, da masu aiki wajen tattara zakka. In har akwai hukumar zakka da waƙafi ya tana da ma'aikata, to su suka zo na uku. Na huɗu sai ya ce ni wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake lallashin zukatansu. Su ne irin kafiran da ake ganin suna son addinin musulunci, amma talauci ya musu yawa. Ana ganin idan an ba su zakka da yawa za su musulunta. Sai a ɗauki kamar miliyan 1 ko miliyan 2 a ba mutum, ko 100,000 ko 100. Sai ce eh? Wa fi riqabi wal gharimina. Haka nan wa'anda za a fansa, irin bayi da suke bauta, sai a ba su zakka don su fanshi kansu. Wal gharimina, da wanda ake bi bashi, mutum bashi ya mai yawa, yana sana'a, jarin shi ya kare, irin wannan shi ma ana bashi zakka don ya tashi. Wa fi sabilillah wa ibn sabil. Sannan haka nan wajen daga addinin Allah, fi sabilillah shine wanda za su je jihadi. To ana iya ba su zakka don su sai abincin da za su wuri ko su sai makamai. To fi sabilillah nan ne mutane suka cewa malamai sun shiga nan. Dan yanzu babu jihadi da ya kai karantarwa. In can farko sun shiga cikin talakawa da miskinai, wannan wa fi sabilillah malamai sun shigo da almajirai. Ko kuma kana iya da zakka yanzu, sai ka ba da kuɗin, sai a zo a sayo makamai don a kare gari. Tun da wancan fi sabilillah wancan don a sai makamai don a je jihadi. To yanzu jihadin difa'i ne. Ana iya hidda kuɗaɗe, ka ba da kuɗaɗe a sayo makamai, ba kai za ka sayo ba. Ba da za ka yi ga malamai ko almajirai a je a sayo. Ko wani sabil, haka nan matafi wanda guzurin shi ya yanke, matafi ya zo zai wuce, shi ma za a ɗauki zakka a bashi. Faridatan min Allah. Wannan tsari ne daga Allah. Wallahu alimun hakim. Allah masani ne ga duk wanda ya ba da zakka da wanda yake ba da. Hakimu kuma Allah mai hikima ne. Saboda hikimar tashi ya tsara waɗannan mutum takwas ya ce a ba su zakka. To da yawa yau masu kuɗi sai su yi da zakka, ba su neman shawarar malamai, sai su yi abin da suka ga dama da zakka. Wasu ma sun mai da zakka zumunta, ƴan uwansu kaɗai suke ba. Wannan ɗan wanda ya kawo shi ya wasu na cewa keɓe zakka ga ƴan uwa bid'a ne, domin su ita zumunta zaman kanta take, zakka zaman kanta take. Su ƴan uwanka an wajabta maka taimake su, kai masu jin kai ba cikin kuɗin zakka ba. Me yasa baka taimakon ƴan uwanka sai zakka ta zo? Ai alama ce ta tauye zakka da ɗan huɗu. Su ƴan uwanka kowane lokaci za ka taimake su. In son samu in zakka ta zo sai zama wa'anda ba ƴan uwanka ba za ka ba. Sai ƴan uwanka kowane lokaci kana taimakon su. Amma keɓance zakka ga ƴan uwa wannan bid'a ne. Amma kuma bai hana ka ba ƴan uwa. Ya halatta ka ba su, ji ɗan huɗu. Sai dai kada ka fifita su a wajen zakka. Idan za ka iya ba ɗan uwanka zakkar naira 100,000, to ya zama wanda ba ɗan uwanka ba shi ma kana iya ba shi 100,000. In ko ka fifita ce, to kaga bid'a ta shigo. Bid'a ta shigo. Kenan kai ba ka iya zumunta sai da zakka. Wannan kun ji abin da ya shafi mutum takwas da Allah ya ce a ba zakka. In za a yi ƙoƙari a riƙa yi yadda Allah ya A karantarwa addinin Musulunci, in akwai hukumar zakka, duk zakka da kai kai ba hukumar zakka za ka kai mata ba. In babu, to ka samu wani malami amintacce da ka amince, sai ka wasu ka ce raba. Domin in ka haka shi ne ka haita, ko da an samu kuskure Allah bai kama ka da laifi. Amma an kai mai ci raba da kanka, duk kuskuren da aka samu Allah bai daga maka. A lokacin manzon Allah yadda ake yi, wakilai ake tura su kan shi zakka hannun ka su raba. Sai dai kai ka rubuta wanda kake so a raba. Akwai wani da wani na sama sai ka ba su, sai su ba su. Ba kai ba. Da yanzu muna cikin zamani yanzu za ga mutane suna wasa da zakka. Allah ya bari ku gyara. Bangare na biyu shine zakkar dabbobi. Da Allah ya ba arzikin akuya ko tunkiya suka kai 40, za ka ba da guda. Allah ya ba arzikin raƙumi da ya kai biyar, za ka sai akuya, za ka ba da. Allah ya ba arzikin shanu suka kai 30, za ka sai ɗan maraƙi, za ka ba da ɗan maraƙi. Sannan zakkar amfanin gona. Shi ma amfanin gona, duk lokacin da ka noma dawa ko masara ko gero suka kai buhu 6 mai tiya 40 40, za ka ba da tiya 24. Sannan zakka zinari da azurfa irin wanda ake ginowa. Shi ma idan an gino shi nan, kiyasin shi ya daidai da kiyasin da muke na kuɗi. Shi zinari da aka gino, da an gino nan take ake da zakka, shi ba sai shekara. Ko zinari ko azurfa, kana ginowa za ka ba da zakka, ba sai shekara. An fahimta ko? Waɗannan ne su ne kaɗan daga cikin bayanan da hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara ta fita a cikin satin nan don jan hankalin mutane su yi ƙoƙari su riƙa hitar zakka bisa tsarin shari'ar Musulunci. Allah ya ba da ikon hiddawa. Mai tambaya ta gaba yake cewa ko yana halitta idan ɗan ta'adda ya nemi ya sace ni ko ya nemi in ba shi wani abu, in yi turjiya mu yi jayayya da shi, ko da zai ba ya kashe ni, ko yana halitta hakan? Amsa, eh, yana halitta haka. Ya tabbata ga hadisi ingantacce, Annabi ya ce idan wani ya zo ce ka bashi dukiyarka, kada ka bashi. Annabi ya ce ma annabi, to in yana ƙoƙarin ya kashe ni, Annabi ya ce ka yi gumurzu kai ma a kashe shi. In ka kashe shi ka kashe banza, in ya kashe shi ka yi shahada. Haka addini bai yarda ba mutum ya zama gauta. Da an zo shi kenan kawai sai sallama. Da an zo an ce ga mashin na hau mutum kawai sai ka mutu. A kamata ya karɓa ka yi rigima ka ce ba ka hawa. Ka shiga cikin su ka ƙwace bindiga a rigima. Kuma zai bayu a kashe ka, ka yi shahada. Dama ba ita ake nema ba. Kuma ka kashe su ka kashe banza. Wannan ita ce shawarar da manzon Allah ya ba da. To amma wannan shawarar da manzon Allah ya ba da ba yana nuna wajibi ne ka haka ba. Wannan Annabi ya ba da shawara ka hakan kana son shahada. Kana son kuma ka ƙara 'yan kwanaki? To babu laifi. Babu laifi idan an ce ka hau, ka hau. Sai a je can a je a je ka kamar an rabu. A ta ciniki da sauransu, in ka sha wahala kuma ka dawo sai ka ci gaba da ibada. Shawara ce ya ba da, ba wajibi ba ne dole sai ka yi. An fahimta ko? Ya rage gare ka sai ka ɗauki in shawara manzon Allah ka ɗauka kana son shahada sai ka ɗauka. Kuma kana son ka ɗan ƙara 'yan kwanaki ka ƙara wasu salloli ka tuba, wannan babu laifi, shi ma ƙara kwanaki alheri ne. Sannan an sha ganin wanda aka sace kuma gashi sun dawo sun ci gaba da ibada. Ko? Kuma ci gaba da ibada ba ƙaramin alheri ba ne. Kwana ɗaya kawai ko sati ɗaya kawai ka ƙara cikin duniya kana ibada, ka yi wanda ya rasu lada. Ba ƙaramin alheri ba ne. Za ka kana son shahada sai ka turje, kuma ba ka son shahada sai ka ɗan sallama ka har ɗan ƙara lokaci, ba laifi ba ne. Sai dai da wannan ne nake ƙara jawo hankalinmu, ya kamata kowa ya mallaki makamai. Muna cikin wani yanayi da ana son a hana mu ibada. Yana da kyau kowa ya mallaki makami. Wanda ke da hali ya mallaki bindiga ya mallaka. Wanda kuma ke da hali ya mallaki takobi ko mashi ko adda ko wuƙa gwargwado dai. Sannan ya kamata duk sallar da za mu zo mu rinka zuwa da makamai. Ko nan yanzu za ku zo a buɗe kada a zo hannu biyu. Kada ka rinka ɗauka da rana ne. Ai ba matsala an zo tafsiri, akwai matsala wallahi. Dan yanzu aka zo aka harba bindiga sai a wace.
To kowace sallah yanzu ya kamata a zo da makami, kowace sallah. Kuma duk inda ake tafsiri a riƙa zuwa da makamai. Dan ko da an yi barazana sai mu samu mu kare kanmu. Kuma idan muna da makamai, Allah zai yi taimaka mu. Da Allah bayan da ya taimake ka haka na hannu biyu. Dan shi ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallah. Ku yi tanadi, ku tanada ma maƙiyanku ƙarfi na kowane ɓangare don ku tsoratar da su. To tunda Allah ya ce a tanada, sai kuma kai baka tanadi komai ba, to ya zai Allah ya taimake ka? Har zai Allah ya taimake ka? Da wuƙa kawai wala Allah na iya taimakon ka. Da taɓarya Allah na iya taimakon ka. Da gora Allah na iya taimakon ka. Da mashi Allah na iya taimakon ka. Muna ganin yadda Annabi Allah ya taimaki sahabban manzo Allah a yaƙin Badar. Ba su da wasu makamai, wani ma haka ita ya nuni. Yan makamai yan kaɗan ne, amma tun da dai sun tanadi iyaka abin da suke yi, to sai Allah ya sai ya taimake su. To barazanar da ake ta yi ta yawa, ana son hana mu ibada. To duk abin da za a ce hana mu ibada bai kamata mu zura ido. Sannan ya kamata masu hali su sai makamai su ba da gudunmawa masallatai. Ya kamata masallatai su buɗe asusun gudunmawa su sai makamai don kare masallata, su kare wuraren ibada. Da akwai haɗari a ce ana barazana a wurin ibada. A hito za ka yi sallah a ce za a kama ka a cikin masallaci. Ya kamata masallatai su buɗe asusun sayan makamai don su kare wuraren ibadarsu. Da haka ne sai ga Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne ya zo iske liman ya gama sallar isha'i, za a shiga tarawih. To ya zai can gefe zai koma ya sallar isha'i shi, ko waje zai ta yi sallar isha'i shi, ko ya zai yi? To abin da malamai suka ce, tun da ka zo ka iske za a fara tarawih, sai ka bi shi liman ɗin sallar tarawih da niyyar isha'i. Da niyyar ne isha'i, sai ka yi niyyar isha'i, sai ka bi liman ɗin. Idan an yi raka'a biyu an sallame, sai ka tashi sai ka ci raka'a. Wannan haka malaman musulunci suka ce, ya fi ka koma gehe kana isha'i, ya fi ka hita waje ka isha'i. Gara ka bi shi da niyyar isha'i, ka samu raka'a biyu a sallame, sai ka ci raka'a. Idan kai wannan ya yi daidai, kaga sai ka ci gaba da bin liman a sauran abin da ya rage. Ya tambaya ta ƙarshe yake cewa, shin ko ya halitta idan ana yin kunuti a sallar farilla mutum ya ɗaga hannu? Don na ji kamar wani malami ya ce ba a ɗaga hannu. A ya halitta, sunna ma ne. Sunna ne, Annabi ya yi kunutin nawazil, irin wannan kunutin da muke yanzu. Ya yi kunuti na nawazil tsawon shekara, ɗan tsawon wata ɗaya. Kuma ya ɗaga hannu, sahabbai sun ɗaga hannu, sannan yana addu'a sahabbai na cewa amin. Da aka ɗaga hannu wajen kunuti sunna ce ta manzon Allah. Amma an samu wasu malamai irin su Imam Malik da wasu daga ciki suka ce makaruhi ne ɗaga hannu. Don Annabi ya yi aiki kuma ya ce a yi, ai kaga ba a saurara magana kowa. Kowane ne ya ce ba a yi, ba a saurara shi, tunda dai wanda ake bi ya yi kuma ya ce a yi. Yakan yi ƙila shi wanda ya yi wannan tambayar, ƙilan ya ji wani malami ne ya ce Imam Malik ya ce ba a ɗaga hannu wajen kunuti. So shi Imam Malik yana da fahimtar cewa ɗaga hannu wajen kunuti kamar dogara ne. A wannan magana ta Imam Malik tana da rauni. Tunda dai ga ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas, manzon Allah ya yi kunuti ya ɗaga hannu, sahabbai sun ɗaga hannu, sun ya yi addu'a sun ce amin, to a ƙara magana. To da haka sunna ne haka, Allah ya taimake mu. Da haka me za ka ce?
أعوذ بالله.
Na'am.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد، وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعري وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما، وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Haka nan da hikimar mu da ikon mu muka saukar maka da Qur'ani wanda yake ɗauke da harshen Larabci, ko kuma Qur'ani Balarabi, tunda ya saukar da Larabawa. Wasarrafna fihi min alwa'idi, sannan muka rinka jujjuyar da wa'azoza na kacewa na azaba, wanda suke jan hankali cewa wanda ya kaza za a mai kaza, wanda ya kaza Allah zai mai azaba kaza, wanda bai ba kaza za a mai kaza. Wasarrafna fihi min alwa'idi, mun jujjuyar a cikin alƙur'ani ayoyin kacewa, la'allahum yattaqun, la'alla mutane su tsoron Allah su kiyaye dokoki. Aw yuhdasa lahum zikra, ko kuma ya samar masu da tunasarwa shi alƙur'ani. Kenan Qur'ani yana zuwa ne dan gargaɗi ga mutane su nisanci miyagun ayyuka, gada waɗannan ayyukan a gobe kiyama su kai su wuta. Ko kuma ya ƙara masu zikiri, yakan yi akwai wani aikin alherin da ya kamata ka yi ba ka yi ba, amma kana zuwa makaranta ana karatun Qur'ani sai ka gana aikin alherin, sai ka kai mana da karan kaga ya samar da tunasarwa. Shi ne aw yuhdasa lahum zikra, ko ya samu masu da wata tunasarwa da suka daɗe sun manta ko wasu wata, ko kuma ya samu masu da tunasarwa sai su bi dokokin Allah. Kila akwai inda ka samu takasiri, wasu ayyuka da ya kamata ka yi na addini ba ka yi. To da ka zo ka ji Qur'ani ya ce wanda ya kaza zai samu kaza da aljanna da kaza, sai kuma ka tashi dai kana yi. Wannan shine aikin da Qur'ani ya zo ya yi, shine sa Allah ya saukar da shi da wannan harshe, saboda harshen Larabci shine harshe mai sauƙi wanda zai iya isar da saƙo a cikin duniya ba tare da an sha wahala ba. Yana da cikin harsuna masu sauƙin ganewa. To shine sa Allah ya saukar da shi Qur'ani da wannan harshen, kuma ya juju yadda yake ta jujjuyar da karantawa yake ta maimai. Za ka Qur'ani mutashabih ne, abun maimaitawa ne. An fahimta ko? Wannan yana daga cikin gurantawa da Allah ya yi ma manzon Allah na bashi Alƙur'ani. To ba da annabi Allah yake ba, da mu yake, mu mabiya manzon Allah. Daga cikin manyan hikimomin da ya sa Allah ya saukar mu da Alƙur'ani dan mu ji tsoronsa. Duk wani aiki marasa kyau mu yi ƙoƙari mu bari, saboda irin yadda Allah ya tallata azabar da ya tanada ga masu shirka ko masu sabansa. Duk wani abin ƙwarai mu yi ƙoƙari mu riƙa aiwatarwa, saboda irin tanadi da Allah ya na gidan aljanna ga salihan bayi wanda suka kyautata ayyuka, suka kyautata ibada zuwa wajen Allah. Allah ya sa mu a cikin su. To bayan ka kuma sai Allah ya wasa kan shi ya ce ni.
فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Fata'ala Allahu malikul haqq. Allah ya girmama ya ɗaukaka, wanda shine mai mulki na gaskiya. An fahimta ko? Nan Allah na ƙoƙarin ba da labari ne akan ɗaukaka shi akan halittarsa da kuma cikakken mulkinsa wanda ba wani mai mulki irin na Allah. Sannan ya nuna mulkin Allah yana cike da adalci. Duk wani mulki wanda ba na Allah ba za ga akwai tangarɗa tattare da shi, akwai matsala, ba za a iya samun kammalallen adalci a cikinsa. To mulkin da aka samu kammalallen adalci to shine mulki na gaskiya. To shine sa Allah ya wasa kanshi, ya girmama kanshi da faɗar cewa shi ke da mulki, ce fata Allah. Allah ya girmama ya ɗaukaka wanda ya ɗaukaka sama al'arshinsa. Al-malikul haqq, wanda yake da Mulki na gaskiya. Irin wannan Allah da ya ɗaukaka mai mulki na gaskiya shine ya saukar da Alƙur'ani don ya yi mamu jagoranci wajen tabbatar da adalci a zamantakewa ta duniya. So shi ya bunƙasa, ya ƙasaita da adalci, shi yasa sai saukar da wani littafi da ke cike da adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika waɗanda suke cike da gaskiya da adalci, su ne kalmomin Alƙur'ani. Sai Allah kuma ya kanda ku ce wala ta'jal bil Qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Ka bar gaugawa wajen karatun Qur'ani tun kamin mu kammala maka wahayi. Wa qul rabbi zidni ilma, ka dai rinka cewa Allah ka ƙara mana ilimi, Allah ka bani ilimin Qur'ani, ka bani fahimtar Qur'ani. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa an saukar da wannan aya ne sanadiyar kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da mala'ika Jibril ya zo yake koyar da manzon Allah Qur'ani, to sai yana ƙoƙari, mala'ika na faɗi yana faɗa, madadin ya jira sai mala'ika ya gama faɗi ya fassara mai sannan sai ya faɗa. To saboda kwaɗayi sai annabi na gaugawa. Shi ne sai Allah ya saukar da wannan ya ce aka bar gaugawa in ana karanta maka Qur'ani, ba za ka mance. Kai dai kawai an gama ka ce Allah ya baka ilimi. In Allah ya baka ilimi shi kenan ka huta, sai ga abin da aka karanta maka sai ya cikin sauƙi. An fahimta ko? Abubakar Jazairi yake cewa wa hadha ulama al-umma ahwaju ilayhi minhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar tana nuna malamai su suka yi cancanta su rinka bi a hankali a wajen karantawa. Dan malami na karantawa, ya rinka karantawa cikin natsuwa, ya rinka bi a hankali yadda za a gane. Haka ne dan ɗalibin ilimi ya zo ɗaukar karatu, gada ya yi karambani, ya shiga gaban malam. Tun malam bai gama bayani ba, sai yana ƙoƙarin ya kawo wani bayani. Inda ba haka yake ba. Duk lokacin da kake da fahimta kana sauran karatu, don ka zo ka ɗauka baka da ita. Kuma ka yi haƙuri da abin da aka baka. Kada ka yi ƙoƙarin sai ka nuna ka sani, ko ka ƙoƙarin sai ka ƙara hitar da wani bayani. Wannan ba daidai ba ne. An fahimta ko? To Allah ya yi manzon Allah wannan ne domin ya ba shi ladabi wajen kula da shi wannan Alƙur'ani. Sannan Imam Qurtubi yake cewa wannan littafi na Alƙur'ani ba ƙaramin littafi ba ne. Don ga shi Allah ya kanda ko hatta wajen karatun shi dole sai an bi a hankali. Sai an shi cikin natsuwa. Baya buƙatar gaugawa. Ce kuma wannan shi ke ba mu damar cewa wannan Qur'ani ana so mu rinka yin karatun shi tartila. Sannan mu rinka tadabburi wajen karatun shi. Wanda Allah ya ce ma manzon shi wa tala Qur'ana tartila. Ka rinka jeranta karatu jeranta. Kada ka rinka gaugawa, kuma kada ka rinka karatu ba tare da fahimta. Hassan Basri yake cewa ka karanta izu ɗaya karatu mai kyau, kuma karatun da ka fahimci abin da ka karanta, ya fi ka karanta izu 5 ba ka san abin da ka karanta. Domin shi Qur'ani ba ya ɗaukar karatu da gaugawa. Yana ga wasu masu gaugawa su dai manansu su sauke. Ya su sauke su koma, su sauke su koma. Wannan kuma ba shi ba ne manawa. Shi Qur'ani ana so a karatun shi farko dai a karanta shi da tajwidi. Sannan na biyu ka san abin da ka karanta. Ba ka ta zuƙu ba. An fahimta ko? Shi yasa can wani wuri a cikin suratul Bayyina Allah ya ce manzo Allah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana summa inna alaina bayana. Ce fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Ka bar gaugawa kana motsa harshen ka wajen karatun Qur'ani. Ka rinka bi a hankali, mu ne za mu ma bayanin Qur'ani daki daki. Waccan aya da wannan aya suna da alaƙa da juna saboda kwaɗayi na manzon Allah da son Qur'ani da yake da shi. To tun daga sannan sai manzon Allah ya mala'ika Jibril ya zo sai ya shiru. Sai ya karanta mai, ya karanta mai, ya gama karatu sannan annabi ya karanta. Sannan daga baya kuma sai a mashi bayani. Cewa da Allah summa inna alaina bayana, sannan mu kuma mu ne za mu maka bayanin Alƙur'ani. Sai Imam Qurtubi yake cewa kaga kenan shi kanshi manzon Allah farko karanta mai Qur'ani aka fara yi. Ƙira'a aka fara koyar da shi. Sannan daga baya sai aka ba shi tafsiri. Domin wajen ƙira'a ne yake gaugawa don ya iya. To da haka ashe Qur'ani ƙira'a ya kamata ka fara iya. In ka iya ƙira'a sannan sai a biyo da tafsiri.
Ko kuma babu da yi a tayi da ƙira'a wata tafsirin wata ɗabi'a. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mu sahabban manzon Allah, annabi ya karanta da mu Alƙur'ani. Amma yadda annabi yake wa Abdullahi dan Mas'ud, aya 10 yake karanta mu. Aya nawa? 10. Sai mun iya kira. In muka iya kira, sannan sai ba mu tafsirin. In mun iya tafsirin, sai ce mu je sai mun yaki. Sannan gobe sai a ƙara aya 10. Kun ji tsari na usulubi na yadda annabi yake karanta da Alƙur'ani. To mu ma da a ce haka ake yi, an ci gaba. Fahimta ko? Aya 10 da da musu. Sai an iya ƙira'a ta, an san tafsirin ta, an yi aiki da ita, sannan a ƙara gaba. Shi yasa kuke ganin sahabban manzon Allah sai su daɗe ba su gama karatun Qur'ani ba. Umar bin Khattab shekara 8 ne yana karatun suratul Baqara. Shekara 8 ne sannan ya haddace ta. Wannan yanzu shekara 8 ka isa ka haddace Alƙur'ani. Amma bambancin ai karatun da namu da nasu ba iri guda ba. Mu yanzu karatun ne kawai, ba ƙoƙari ake a san fasarar ba, sannan ba ƙoƙari ake ba a yi aiki da abu. Kawai ƙoƙari ake a iya rangadawa da rera, inda an zo wajen musabaka ce kai ka zo na ɗaya, ko ita ta zo na ɗaya, a samu kyaututtuka ta jin daɗi, ko an yi aiki ko ba aiki. Kaga nan ne bambancin karatu da na magabata ya bambanta. Shi yasa Imamu Nawawi a cikin littafin shi At-Tibyan fi Adab al-Hamalatul Qur'an, fi Adab Hamalatul Qur'an, ya ja kunne ƙwarai da gaske kan a karanta Qur'ani ba irin karatun sahabban manzon Allah ba. Dan shi ya yi kace-kace da musabaka. Yana ganin mutum ya karanta Qur'ani dan ya samu wani abu akwai haɗari. Tanadin da Allah ya ma wanda ke karatun Qur'ani na aljanna ya yi duk abin da za a baka na duniya. Ya ce ba daidai ba ne ka karanta Qur'ani don ka samu wani abu. Ko kuma ka je gidan mai kuɗi ya ce ka sauke mai Qur'ani a sallame ka, duk izo ɗaya yana da naira 1000. Ko duk izo ɗaya yana da 700 ko 500. A raba Qur'ani a sauke. In mutum ya gama aka zo ana ba 500 sai ce ni izo huɗu ne. Ni uku ne. Ka ke da yara 1500. Kaga Qur'ani ya fi ƙarfin haka, wulaƙanta Qur'ani ne haka. Ba a karanta Qur'ani don a samu wani abu na duniya, sai dai don neman yardar Allah. Don Allah ake karanta shi. Imamu Nawawi cikin dai wannan littafin nashi yake cewa in ma za a yi musabaka to ta zama ga 'yan yara wanda ba su balaga ba. Dan su wanda ba su balaga ba su da hukunci. Shi idan da ya karanta don ya samu kuɗi, dama bai da takallufi. Bai da takallufi. Ya karanta don ya samu kuɗi ba wani matsala ba. Amma ya ce duk wanda ya balaga, to bai kamata ba ya shiga musabaka don ya samu wani abu. An fahimta ko? Wannan duka dai yana nuna muhimmancin Qur'ani, ba a karanta shi don a samu wani abu, ana karanta shi don a samu yardar Allah gobe kiyama. Yasa bid'a ne masu kuɗi su rinka kira ana sauke musu Qur'ani a cikin gida. In sun yi sabon gida, ko kuma in sun yi sabon shago, ko kuma duk sallah, ko kuma in suna da wata buƙata, wata ɗan kwangilar su ta cije ko su ɗan kasuwancin shi samu matsala, sai su kira alarammomi sai a sauke musu Qur'ani su dafa wake da shinkafa a ci su sallame su. Kai ba ka iya taimakon alarama duk iya karatun shi da ya siyar gidan ka ya karatu. Shi kuma tun da bai da abin yi ka gaba kai ba ka iya taimakon shi da mu ci gaba. Ba dan komai yasa muka samu da ta yi ba, dan mu dawo ma Qur'ani da kimarsa. Saboda mafi yawan ba mu kimanta Alƙur'ani. Abin da yasa nace ba mu kimanta Alƙur'ani, ta irin yadda muke karanta shi. Ba mu kimanta, ta irin yadda muke ɗaukar shi, ta irin yadda muke aje shi, ta irin da in ya tsuwa ya muke da shi. Ƙur'anan mu na nan da dama sun tsuwa, mun je mun linke su, mun sa su cikin dila mun aje suna ta ƙura. Haka addini ya ce? Yanda idan rigar ka ta tsuwa tana mutuwa, shi ma Ƙur'ani ya tsuwa ana ƙauna shi. Sahabban manzo Allah da tabi'ai da tabi'in tabi'in, idan Ƙur'ani ya tsuwa ya canza, to zuwa suke su yi gina su ƙona shi su rai sai su rubuta sabo. To da yawan mu Ƙur'anan mu da suka tsuwa suna nan mun aje su babu komi da su. Wanda wannan tozarta Alƙur'ani. Duk Ƙur'ani ya tsuwa ya kamata a kawo shi. Ko da bai kece ba, sai a yi sabo. Kuma ana gane tsohon Ƙur'ani, za ka takardun Ƙur'ani sai ga sun koma kamar ƙasa. Saboda ya daɗe ya tsuwa ya yi shekaru.
Ya kamata a kawo da shi, a kawo sabo saboda mutunta shi. In kuma ya kece, ya muke bibiyar yaran a cikin gidan daji? Dukkan muna da yara, muna sai masu juzu'i. Sau nawa kuke sai ma yaron ku juzu'i? Ina tsohon juzu'in da ya kece, na aka kai su? Makarantunmu na Islamiyya, wani irin kwamiti suka yi don kula da Alƙur'ani? Kuna koyar da yara, dandanan juzu'i ya kece, ina ake kai takardun Ƙur'ani? Ina ake kai su? Kowace makaranta da masallaci yana da wani wuri da ya tanada, idan Ƙur'ani ya kece ko ya tsufa, a yi gina wurin, a ƙone shi, a rufe. Akwai wannan tsarin? Kaga babu wannan tsarin, akwai matsala. Dan su magabata kowa a gidan shi da makarantar shi ya ware wani wuri da yake mutunta Ƙur'ani, ya kece ko ya tsufa za a je a aje shi. To da daman mu matsalolin da muka shiga wallahi yana da alaƙa da rashin mutunta Ƙur'ani da dama. Nan muka zo muka yi ta zagi, muka yi ta kunuti ga waɗanda suka wulaƙanta Ƙur'ani, suka jefa shi cikin masai, suka watsa da shi a cikin hanya. Wanda mu ma an bi gidajenmu irin wannan wulaƙanci na Ƙur'ani muna da muna yi. Wani inda Allah ma zai kama shi inda ya aje Ƙur'ani, ina ka aje shi? Kullum kana ɗaukowa kana karanta, kullum kana kakkaɓewa. Magabatan mu nan da suka wuce, shekarun da suka wuce, sun yi mu mutunta Alƙur'ani. Shi ke sa za ga kowa ma yana da Ƙur'ani ne sai cikin gahuka saboda mutunta. To wallahi sai mun zauna mun yi karatun ta natsu dangane da wannan Alƙur'ani. Wallahi wannan kundin na Ƙur'ani ba na wasa ba ne. Ya wuce duk tsammanin da muke. Dole mu ji muna mutunta Ƙur'ani a cikin zuciyarmu. Dole mu mutunta Ƙur'ani da aiki da shi. Dole mu mutunta Ƙur'ani da karanta shi. Dole mu rinka mutunta Ƙur'ani da neman magani ta hanyar shi. Dole mu mutunta Ƙur'ani ta ya muke ɗaukar shi, ya muke ajiye shi. Dole mu mutunta Ƙur'ani ta wuraren da muke ajiyewa. To in muka yi wannan, wallahi sai Allah ya yi, sai Allah ya mutunta mu. To Allah ya mutunta mu. Wannan kun ji umarnin da Allah ya ba manzon Allah, ya bi a hankali, insha Allah Allah zai koyar da shi. Sai dai kawai ya ƙara cewa wa qul rabbi zidni ilma, ya Ubangiji ka ƙara mana ilimi, ka ƙara mana ilimin sanin Alƙur'ani, ka ƙara mana ilimin iya karatun Ƙur'ani, ka ƙara mana ilimin aiki da Alƙur'ani. Dan zidni ilman duk da ya kawo shi na kira, wasu malamai suka ce kowane irin ilimi. Saboda Ƙur'ani yana ƙunshe da kowane irin ilimi. Allah ya baka ilimin Ƙur'ani, ya baka kowane ilimi. Wasu kuma suka ce zidni ilman da aka kawo shi na kira, nukkira lit-ta'zim. An nakara shi ne don girma, ana ne ilimin Ƙur'ani ilimin addini. Ilimin Ƙur'ani, ilimin addini shine kullum ake roƙon Allah ya ƙara, ba ilimin zamani ba. An fahimta ko? Kullum ka roƙi Allah ya ƙara ma ilimi na addini, shi ake buƙata. Wasu kuma suka ce a ilimin zamani wanda zai amfani mutane, ilimin likitanci, ilimin kimiyya da sauransu da za ka amfani da mutane, tunda shi ma ilimi na ƙere-ƙere. Ai da ilimin ne muke samun sauƙin ta'amuli da rayuwar duniya. Duk ilimi shi ya da waɗannan abubuwan da muka samu ya ci gaba. Inda babu ilimi ya za mu samu irin wayoyin nan da hanyoyin sadarwa, ilimi ya haifar da su. Shekarun da baya da babu wannan ilimin muna da su. Kaga shi ma duk ilimin da za ka amfanar da mutane, ka amfanar da addini, ka iya roƙon Allah ya baka wannan ilimin. Amma duk ilimin da ba za ka amfanar da addini ba, za ka amfanar da mutane ba, za ka amfanar da ƙasa ba, to wannan ilimin masifa ne. Bala'i ne wannan ilimin. Masifa ne, bala'i ne. Shi yasa Allah ya ce, "Qul rabbi zidni ilma," ka ce Allah ya ƙara mana ilimi. Sai kuma Allah ya ce,
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, "Wala qad ahidna ila Adam," haƙiƙa wallahi mun yi wasiya zuwa ga Annabi Adam, min qablu, tun kamin zuwa ga kai manzon Allah, ko tun kamin ma a yi maganar zama a cikin duniya. Fanasiya, amma sai Annabi Adam ya manta da wannan alƙawarin da muka yi, ko kuma fanasiya sai ya bar alƙawarin, ya ƙi aiki da shi, ko ya bar wasiya da muka ce. Allah ya ce, "Walam najid lahu azama," ba mu samu Annabi Adam mai juriya wajen bin dokar mu. Azama nan ai mai juriya. Allah ya ce gada ya ci ice, ya kamata ya juriya ya ci ice. To sai ya kasa juriya, sai shaiɗan ya ruɗe shi, sai ya ci icen. Abin da ya biyo baya, ya biyo baya, kamar yadda za mu shiga kissa.
Nan Allah yana son ya ja kunnen al'ummar duniya, amma sai ya faro da babanmu na farko, shine Annabi Adam. An fahimta ko? Wanda kuma mu ɗayan shi gadon shi ne. To dole a karanta mu abin da babanmu Annabi Adam ya don mu shiga taitayin mu, dan a ja kunnen mu ma kada mu yi abin da ya yi. An fahimta ko? Shi ne sa kai tsaye Allah bai tsaya ba, kawai sai ya faɗa mu abin da babanmu Adam ya yi. Wannan gani ba kuma ɗayansa ɗin har yau suna ci gaba da yin irin wannan aikin da ya yi da wasiyar da Allah ya musu su kaɗaita shi da tauhidi da sauransu. Da dama sun saba, wasu sun bari, wasu sun mance, ba a samu wannan azama ba. To saboda mantuwa mu shi yasa Allah ya dawo da wannan tarihin don ya ja hankalin mu ma a sami masu azama, masu juriya, masu haƙuri wajen saba ma Allah, masu haƙuri wajen bin dokokin Allah. Kuma kai wannan sai ga Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Hidayatul ayat, abin da waɗannan wanda suke ƙoƙarin jan hankalin mu ji Abubakar Jazairi. Na farko, bayanin hikimar da yasa Allah ya saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci, da kuma abin da yasa Allah ya ta magana azaba a cikin Qur'ani. Hikimar shine harshen Larabci yana gaban kowane harshe, kuma ya fi kowane harshe sauƙin isar da saƙo. Shi ne sa an samu asar daga magabata, duk da wasu sun soki asar. Harshen da za mutum zai yi magana da shi cikin kabari shi ne harshen Larabci. Harshen da ɗan aljanna za su yi magana da shi shi ne harshen Larabci. Wasu malamai suka ce da ka mutu, to duk wani harshe da kake da shi ya tashi aiki. In matsayin ka Bahaushe ne, kana mutuwa ka tashi daga Bahaushe. Da yan kaje cikin kabari Larabci za su ma. Ya fita da kai kuma Larabci za. Saboda mi? Saboda muhimmancin wannan. Suka ce shi na sa Allah ya ƙulla alaƙa da saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci. Saboda zamantakewar mu ta duniya da ta lahira an haɗa ta ba su haɗuwa. Zaman kabari ya yi yawa, zaman lahira ya yi yawa. To kuma da harshen Larabci ya yi. Sai aka saukar da shi, saƙon da ake so mu ɗauka, sai aka saukar da shi da harshen Larabci. Abu na biyu, wannan sun tabbatar mu da ɗaukaka Allah subhanahu wa ta'ala da rinjayen shi ga bayansa da cikakken mulkin shi, kuma Allah ya tsarkaka, baya da ɗa, baya da abokin tarayya, duk wani naƙasu babu shi ga Allah. Abu na uku, mustahabbancin bi kaɗan kaɗan wajen karatun Alƙur'ani da sanin tafsirinsa, sannan kuma da bi cikin natsuwa idan za ka ba da zakka, babu gaugawa wajen karatun Alƙur'ani. Abu na huɗu, kwaɗaitarwa akan a nemi ilimi, ilimin addini, kuma kullum ka rinka roƙon Allah ya ƙara ma ilimi. Sanarwa da cewa rayuwa ba ta yi da jahilci. Jahilci mugun abu ne. Shi kan shi jahili bai so a ce mai jahili. Da shi ma jahilcin kullum sai ka nemi tsari Allah ya raba ka da jahilci. Kuma yadda Annabi Nuhu ya nemi tsarin cewa Allah ya tsare shi daga jahilci. Abu na biyar shi ne na ƙarshe, sonce damuwa ga manzon Allah. Dan gashi Allah ya sanar da cewa Annabi Adamu ya manci, ya yi rauni, shedan ya ruɗe shi. To ashe mu ma ɗayan Annabi Adamu, yanda Annabi Adamu ya mance, mu ma muna da manyan mantuwa ne. Yanda shedan ya ruɗi babanmu Annabi Adamu, har yanzu yana ne yana ruɗin mu. Shi yasa za a kawo mu kissa ɗin ta ruɗin dan mu shiga taitayin. Muna cikin ruɗu, shedan ya shiga gaban mu. Wannan kissa da za mu shiga insha Allah gobe ta jan hankali ne dan mu halka daga baccin da